Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Fatima ce ko Zara, kashi na 6 na marubuciya Farida, wacce aka fi sani da Real Fido, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A rufe suka tarar da gidan da wani ƙaton kwaɗo. Salati Zara ta saki ta zauna ƙasa ragab tare da faɗin, Allah ya isa tsakanina da ku. Wallahi kun cuce ni, kun sa ni tafiyar dole, gashi ko mun tar da bata nan. Kasa ce mata komai suka yi don sun san su suka janyo komai, hakan ya sa suka yi gum da bakinsu. Sun kwashe sama da minti 30 suna jiran dawowarta don tsabar wahala. Ganin zama bai kama su bai sa suka nufi bakin titi inda motoci ke kaiwa da komowa. Baki da hanci buɗe, Hanne da Yalwa suke kallon titin, ganin irin zabga-zabgan motocin da suke ficewa. Abinka da ɗan ƙauye kamar Zara'u kam tunanin yadda za ta koma gida take, don a cewarta wallahi ba za ta koma gida a ƙafa ba. Ko ma me zai faru sai dai ya faru. Wata bakar zabkekiyar mota ce ta zo ta faka wajen wani mai kayan fruit kusan inda suke tsaitsaye. Dabara ce ta zo mata, ai kuwa bata yi wata wata ba ta shaƙo wuyan Yalwa. Tana wani zazzare mata idanu tare da faɗin, sai kin biya ni, wallahi sai kin biya ni. Hankalin Farhan da ke zaune a motar shi yana jira a bashi kayan fruit ɗin da ya zo siya ne ya kai wajensu. Da sauri ya fito a motar shi ya nufe su. Ganin ƙaramar yarinya irin wannan tana shirin kisan kai. Yana zuwa ya ce, lafiya ƙanwata, me ta yi miki har haka kike ƙoƙarin kashe ta? Ɗagowa Zara ta kalle shi za ta yi mishi magana kenan idanunsu suka sarƙe cikin na juna. Ji yayi kansa ya yi bala'in yi mishi yauni lokaci guda. Kallon yarinyar ya sake yana ƙoƙarin tuna ko da wa take yi masa kama. Tabbas tana mishi kama da wani, amma kuma ya kasa tuna ko da wace ce. Malam, irin wannan kallon fa sai ka ce baka san ɗan mutum ba. Cewar Zara tana murguɗa masa baki. Murmushin ƙarfin hali ya saki ya ce, na ce me ta yi miki har haka? A jiya ₦100 ta na bata, don tsabar iskanci ta kashe su, shine ta ce min wai sun ɓata. Ni kuma na ce ta biya ni ko kuma mu tara 'yan kallo a nan wajen. Cewar Zara tana ƙara shan kwalar Yalwa. Kai Farhan ya girgiza sannan ya ciro 6,000 ya miƙa musu ya ce ku je ku raba. Ai kuwa ta yi carab ta wuce kuɗin babu ko godiya suka bar wajen cikin zumuɗi. Kai kawai ya girgiza yana ƙoƙarin tuna ina ya san me kamar wannan fuskar. Su Zara na barin wajen ta tsaya ta ce su tsaya su raba kuɗin. 3,000 ta miƙa musu ta ce su raba. Sauran kuma nata ne tunda ta sanadinta aka samu kuɗin. Yalwa ta ce haba Zara'u, me yasa baki da mutunci ne akan abin duniya? Kullum in aka ba mu abu sai kin san ta yadda za ki yi ki mana wayo. Aikin banza wai an yi harara a duhu. Yau duk kuɗin da kuke samu ta sanadin wa kuke samun su? Tambayar ki nake, ta sanadin wa kuke samun abin? Har ma nake muku wayo. Don haka wallahi in ba kya so ki kawo na ƙara da wannan, ke ce da asara ba ni ba. Cewar Zara tana yin gaba abinta. Wajen wani mai rake ta tsaya ta siya sannan ta kaɗa buje ta yi gaba abinta, su kuma suna biye da ita. Wani mai mashin ta gani ta tsaida shi, bata ma ko tsaya yin ciniki ba suka ɗane mashin ɗin saboda ta san irin muguntar da suka shirya ma mai tsautsayin da ya ɗauke su. Bayan kwana 2 Malam Salisu na zaune a ƙofar gidansa ya ga Dadi ya yi sallama wajensa har da soja guda biyu wato masu tsaronsa. Sosai Malam Salisu ya sha jinin jikinsa ganin Dadi da police. Ganin hakan ya sa Dadi ya ce ka kwantar da hankalinka Malam. Zauna, magana ce ke tafe da ni mai mahimmancin gaske. Don haka ka zauna ka nutsu. Jin bayaninsa ya sa ya nutsu ya ji sanyi a ran shi. Hannu ya bashi suka yi musabaha. Bayan gaishe-gaishe Dadi ya gyara zamansa ya ce dama maganar 'yar wajenka Khadija Farhan ya zo min da ita. Na cewar yana son ta da aure nan da sati 2, shi yasa na ce na zo na ji ko ka yi mata miji ne. Jim kaɗan malam ya yana tunani don har ga Allah bai so aka ce Khadija Farhan ya ce yana so ba. Ya so a ce Asma'u. Sai wani irin tunani ya faɗo mishi a rai na cewa ko ya ce a maida auren ka Asma'u. In kuma yaron baya son ta fa, ya tambayi kanshi. Sai kuma ya ce bari dai ya ba su kar a yi biyu babu. Don wataƙila silar arzikinsa ce ta zo. Duk wannan abubuwan a cikin zuciyar shi yake faɗa. Domin kuɗi Dadi ya Damin kuɗi Dadi ya fito a aljihun babbar rigarsa ya ajiye gaban malam. Firgigit ya dawo daga tunanin da ya lula yana sakin murmushin yaƙe sannan ya ce, Masha Allah, haƙiƙa na ji daɗi sosai da wannan magana. Kuma na ba wa Farhan Khadija alak malak, Allah ya tabbatar mana da alkhairin da ke cikinsa.
Masha Allah, ni ma ina godiya sosai malam. Insha Allah zuwa jibi za mu kawo kuɗin aure tare da kuɗin ta na lefe. Dan ba mu da time ɗin siyan kayan lefe, sai dai a bata ta siya abubuwan da suka dace. Kuma ba wani taro za a yi ba, aure kawai za a ɗaura a kai ta ɗakin mijinta. Tunda ka ga gidan nawa ba cikin kwanciyar hankali nake ba. Cewar Dadi. Malam ya ce babu komai, kuma na fahimce ka, insha Allah komai zai tafi yadda ka buƙata. Daga nan suka yi sallama. Dadi na zuwa ƙofar gidan ya ciro wayarsa daga aljihun rigarsa. Da hannu ya yi ma bodyguard ɗinsa da su ba sa wuri. Lambar Ruki da ta sha mishi kai da kira ya dialing. Tana ɗagawa kafin ta yi magana ya ce, lafiya kike ta kira na tun ɗazun? Kuma kin ga na ki ɗauka, maimakon ki yi min uzuri amma ki yi ta kira na, sai kin jawo min matsala a wajen matana ko? To ina ka je nake kiran ki ka ki ɗauka? Cewar Ruki, na je nema wa ɗana aure ne. Dadi ya faɗa a taƙaice. Wani ɗan naka? Cewar Ruki cikin tashin hankali. Ina da wani ɗa namiji ne bayan Farhan ne? Dadi ya faɗa cikin faɗa-faɗa. Katse kiran ta yi sannan ta dialing ɗin lambar sama tana ɗagawa cikin tashin hankali Ruki ta ce, shi kenan ta ƙare miki, yau aka je nema wa Farhan auren wata. Ke kuma kin zauna can kamar wata sakara, babu yanda ban yi da ke ki dawo Nijar ba tunda ba karatun kike ba, amma kin ƙi. Wani irin shock ne da ke zuciyar Samha da ke zaune cikin wani club ita da Mimi. Kasa ci gaba da sauraron yayar ta da ta yi. Ta buga wayar a ƙasa, ji kake ta tas wayar ta tarwatse a ƙasa. Tana wani irin huci don jin maganar Ruki ta yi tamkar saukar aradu. Kallonta kawai Mimu take tana mamakin me ya ɓata wa ƙawarta ta rai. Kallon Mimu sama ta ce, yau ya zama dole na kwana a Nijar. In za ki tafi ki fice mu tafi, zan yi booking ɗin flight. Ta faɗa tana barin club ɗin a fusace kamar za ta tashi sama. Ƙarfe 2:32 na dare a firgice ta tashi tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ta maimaita sau uku sannan ta dafe ƙirjinta tana sauke numfashi sama-sama. Da sauri Jawahir ta miƙe zaune tana faɗin, malama, kin san ƙarfe nawa yanzu da zaki tashi kina surutai ke kaɗai? Saura kaɗan ki sa na zuba da gudu. Wallahi Jawahir, wani mafarki ne da ya bani tsoro shi yasa. Wani irin mafarki kenan? Wata aljana mai kama da ni mai irin siffata komai da komai take jan hannuna wai in zo mu tafi ana kiran mu. Babu musu na bi bayanta muka fara gudu. Daidai mun kusa kaiwa wajen wata farar mata ta buɗe mana hannuwa, murmushi ɗauke a fuskarta. Sai wasu mutane masu siffar Samudawa suka sakar mana wasu macizai suna faɗin mu koma inda muka fito. Cewar Fatima tana sakin ajiyar zuciya. Tsaki Jawahir ta ja sannan ta ce, aikin banza, saboda wannan shirmen zaki tada ni daga bacci na mai daɗi. Wa ya faɗa miki mafarki kan zama gaskiya? Don haka malama ni zan kwanta, don Allah kar ki sake hana ni bacci. Ta faɗa tana janyo blanket. Da ido Fatima ta bi ta da shi tana jinjina rashin mutunci irin na Jawahir. Tunanin yarinyar da ta gani a mafarki ta fara har garin Allah ya waye bata samu baccin kirki ba saboda tunani. Na rantse da girman Allah ko kai ne uban masu son kuɗi a duniyar nan, to wallahi idan yadda ka ganni nan za ka ƙyale ni, banza ƙaramin ƙwaro kawai. Cewar Zara tana shan raken hannunta hankali kwance. Baki buɗe yake kallonta, hannu ya ɗaga da niyyar kai mata wani wawan mari ya ji an riƙe masa hannu. A fusace ya juyo don ganin wanda ya dakatar da shi. Wani mugun kallo Auwalu ya wurga mishi sannan ya ce, yau inda tsautsayi ya sa ka mari wannan kyakkyawar fuskar mai tsada da daraja a wurina, da wallahi yau sai ka yi da na sanin haihuwar da uwarka ta yi maka. Banza shashashan banza kawai. Wato ka ga 'yar yarinya farar fata kyakkyawa 'yar ƙwalisa son kowa ƙin wanda ya rasa. Ka ga jiki sumun-sumun 'yar duma-duma kana son taɓawa ko? To ƙwalelanka kuma billahi lazi Zara ta fi ƙarfinka daga ni babu ƙari. Ai kuwa ta yi carab da cewa ƙwarai da gaske in babu kai sai rijiya. Ni ka rabu da banza ma wanda ba shi da aikin yi. Shi a tunaninsa za mu biya sa ne? To wallahi ba za mu biya ba, mun ci banza kuma a bar mu dan dole. Cewar Zara tana yin fari da ido. Hayaniya ce ta kaure tsakanin su don ya ce babu inda za shi sai sun biya shi kuɗinsa. Su kuma suka ce ko ana ha maza ha mata ba za su biya ba. Ai kuwa nan da nan mutane suka fara yi musu taro. Iya ce ta fito daga cikin gida jin tashin hayaniya a ƙofar gidan nasu. Ai kuwa ta ga Zara'u ce da Auwalu a tsakiyar dandazon mutane tana ta zindima uwar ashariya. A cewar ta ba za ta biya kuɗin mai babur ba, kuma in ya isa yi mata abin da Allah bai yi mata ba, don uban uwar shi. Da gudun tsiya iya ta isa cikin cincirindon mutanen wajen har zanin jikinta na neman kuncewa. Tana isa wajen ta tambayar abin da ke faruwa, ai kuwa nan da nan aka hau faɗa mata musabbabin faɗan.
Salati ta saki ta hau bawa mai mashin ɗin haƙuri tare da tambayar shi nawa ne kuɗinsa. Babu musu ya faɗa mata, ita kuma ta kunce haɓa zanin da ta ciro kuɗinsa ta miƙa masa. Dan ba za ta iya zuba ido a jakar mata ‘yarji kallonta ba. Hannunta ta kamo tana ƙoƙarin saka ta cikin gida. Cikin ƙarfin hali za ta fara fusge-fusge tare da faɗin, "Ki sakar min hannuna, ki sake ni, ina ruwanki da ni? Saboda tsabar shishshigi za ki biya sa kuɗinsa? Ai da kin bar ni da shi in nuna masa iyakarsa, in kuma nuna masa ba a taɓo Zara a zauna lafiya." Dariya ce ta so suɓuce ma Iya, amma sanin halinta ya sa ta yi gum da bakinta. Ta ci gaba da rarrashin 'yar gaban goshin nata har ta saka ta a cikin gidan. Mai Nasara Enterprise. Wata tsadaddiyar mota ce ta faka a daidai tsakiyar kamfanin. Direba na gama fakin ya fito da sauri ya buɗe bayan motar. Kin fitowa aka yi daga cikin motar sai da aka kwashe kusan 5 minutes sannan ta fito da ƙafarta ɗaya. Cike da izza da gadara, wata kyakkyawar farar budurwa da ba za ta wuce 22 years ba ta fito daga motar. Fuskar nan tata ɗaure tamau. Da gudu security ɗin tata ta iso wajenta ta amshi jakar hannunta tare da gaida ta. Da gudu sakatare ɗin tata ta iso wajenta ta amshi jakar hannunta tare da gaida ta cikin girmamawa. Budurwar bata amsa mata ba illa wani kallon ƙasƙanci da ta watsa mata. Sannan ta yi gaba abinta cikin takun yangar da ta saba. Tana shiga cikin kamfanin, ma'aikatan wajen har rige-rigen gaishe ta suke, ita kuwa ko kallon inda suke bata yi ba. Balle ta ba su amsa. Suna shiga ofis ɗin ta zauna ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Sakatare ɗin kuma ta ajiye mata jakar hannunta. Har za ta fita ta ji ta ce, "Kira min PA." Da to ta amsa mata da shi sannan ta bar ofis ɗin. Tana fita kuwa ta isar da saƙon Gimbiya Fatima. Tana zaune PA Hafsat ta shigo ofis ɗin. Gaishe ta sannan ta ce, "Ranki ya daɗe, gani." Fuska a ɗaure Fatima ta ɗago ta watsa mata wani wulaƙantaccen kallo sannan ta ce, "Ina kuɗin da na ce ki ce wa accountant ya haɗa min yau da safe kafin na shigo ofis?" Cike da fargabar abin da zai faru PA ta ce, "Wallahi ya ƙi bani kuɗin. Ya ce ba za a fitar da ko sisi ba sai kin saka hannu ko Alhaji." A fusace ta miƙe tsaye ta ce, "Me yake nufi da hakan? Bayan haɗa ni da ubana da yake ƙoƙarin yi, abin nasa ya kai har kuɗin uban nawa sai ya nuna min iko da mulki." Ita dai PA kasa ba ta amsa ta saboda sanin halinta. Cikin fusata da jin haushin gani PA ta yi mata shiru ta ce, "Ba za ki bani amsa ba? Kin yi shiru kin zuba min idanu kamar na mayya. Don girman Allah Hajiya ki haƙuri tunda kin san halinsa da shegen taurin kai. Amma ki bari yanzu zan je na kira miki shi ki ji dalilin da ya sa dalilinsa na yin hakan." Cewar PA tana barin ofis ɗin. Zama dai saman kujera tana karkaɗa ƙafa cikin masifa. Ba a ɗauki lokaci mai yawa ba sai ga wani kyakkyawan saurayi ya shigo ofis ɗin da sallama. Kallonta ya ce, "Gani, na ji an ce kina nema na." Cikin bala'i Fatima ta miƙe tsaye tana faɗin, "Na ce a kira min kai ne dan na yi ma gargaɗi na ƙarshe kan babu ruwanka da wani abun da ni Fatima zan aiwatar a kamfanin nan, tunda na ubana ne ba na ubanka ba. Kuma ina so ka tsaya a matsayinka don wallahi abin nan da baka so mutane su sani, wallahi in har baka fita sabgata ba zan tona asiri kowa ma ya sani. Shashashan banza kawai. Ai dama an ce talaka bai iya cin arziki ba, kuma a tandun mai ka sa shi haka zai fito a bushe ƙayau. In ban da rashin godiya Allah menene mahaifina bai maka ba a rayuwa, amma kullum burinka ka wulaƙanta ni, to wallahi ni na fi ƙarfinka. Ka je ka nemi daidai da kai, banza butulu kawai." Cewar Fatima. Tunda ta fara magana Haisam ya zuba ma ɗan ƙaramin bakinta da ya iya surfa masifa ido. Murmushin takaici ya saki yana tunanin Fatima ta ina Fatima ta kwaso wannan baƙin halin nata na wulaƙanci da rashin ganin girman na sama da ita. Alhalin ba haka masoyiyar shi Zara take ba. Haka ma mahaifinsa Alhaji Adam Mai Nasara ba haka yake ba. To fa su waye wa'innan kuma? Kun dai gani wasu Fatima da Zaran sun ɓullo. Bayan ba a fara da su ba, to me kenan? Bayan an gama duk wasu hidimomin da suka kamata, da yamma aka ɗauki amarya zuwa gidan mijinta tana ta kuka gwanin ban tausayi. Fat ɗin mami aka sauke ta, can aka ƙara gyara ta. Mami ta ɗauko mai ƙunshi da mai gyaran jiki har da wacce za ta yi mata kwalliya aka yi mata. Abin ba a cewa komai sai dai masha Allah, dan ta yi bala'in kyau. Sai wajen ƙarfe 9 aka wuce da ita fat ɗin Mamsi kamar da gaske. Mamsi ta karɓi baƙin har da murmushinta. Laila kuwa da ke zaune saman sofa har da ‘yar hawayenta. Ji ta yi kamar ta haye saman ruwan cikin Khadija, ta yi mata ɗan banzan duka. Ba su wani jima ba aka wuce da ita fat ɗinta, don an ce kar su kai ta sashin Hajiya don war haka ta yi bacci. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.